Naziru Sarkin Waƙa ya sha alwashin zai fasa ƙwai muddin 'yan Kwankwasiyya ba su daina zaginsa ba. A wani rahoton da muka samu daga ma'ajiya mai ƙarfi, an jiyo Sarkin Waƙa Sarkin Kano, Naziru M. Ahmad yana iƙirarin fasa ƙwan 'yan ƙungiyar Kwankwasiyya muddin dai ba su daina zaginsa ba. Naziru ya faɗi cewa saboda na goyi bayan Malam Isa Pantami, wai yau ni Naziru Sarkin Waƙa 'yan Kwankwasiyya za su ringa zagi da furta kalamai ɓatanci da yarfe da kuma ƙage a kaina? Da dama daga mutane sun ga inda na yi rubuce-rubuce a kan shafina kan yabon Malam Pantami, amma sai 'yan Kwankwasiyya za su shiga su dinga zagina da cin zarafi, Naziru ya ce. Ƙarara kenan sun tabbatar da ƙungiyar Kwankwasiyya a matsayin ƙungiyar rashin ɗa'a da tarbiyya, ƙungiyar da ba a ganin girma da mutuncin kowa, ƙungiyar da duk yadda ka kai a cikinta abu ne mai sauƙi a ci zarafinka, a aibanta ka, saboda ka faɗi wani ra'ayi ko fahimta da ta saɓa da 'yan ƙungiyar. Wannan kuma shi ne tsarin da aka ɗora matasanmu a kai? Kada su ga girman kowa, kada su mutunta kowa, su zama fitsararru, kangararru, kuma zagi da yarfe da ƙage da cin zarafin masu mutunci ba komai ba ne a wurinsu. Yanzu dai saboda Allah in ba rashin kunya ba, wai yau ni Naziru za a duba a Kwankwasiyya a zaga, a keta alfarmarta, ai na fi ƙarfin haka a Kwankwasiyya, da a ce da girma da arziki da kuma ganin mutuncin mutane ga 'ya'yan ƙungiyar. Saboda haka daga yau ni na ja layi, matuƙar aka ci gaba da zagina da ci min fuska a Kwankwasiyya, to ba tare da ɓata lokaci ba zan fasa tula, zan tona abubuwa da dama waɗanda mutane ba su sani ba domin su sani, in ya so ƙungiyar ma ta watse gaba ɗaya kowa ya huta.